Goron Tura littafi na 32, yayin da muka tsaya a littafi na 31. Ci gaban labarin. A bakin layi mai napep ya ajiye ta. Daidai motar Amir na shigowa layin. Gabanta ne ya faɗi da ta jiyo ta gansa. Bata taɓa ganinsa a zahiri ba sai yau, amma ta haddace sa tsaf a zuciyarta. Zuciyarta na rawa ta ɗaga masa hannu. Har ya gota ta anguwar babu kowa. Ta madubi ya ganta tana ɗaga masa hannu. Da mamaki ya tsaya yana kallon ta ta madubi har ta ƙaraso. "Ina yini?" ta faɗa a sanyaye, gabanta na faɗuwa. Take wani mashin sonsa ya ƙara yi mata darar mikiya. Allah sarki, Amir bawan Allah, shi sam bai da girman kai irin na UE. "Lafiya lau," ya faɗa. "How may I help you?" Kallon fuskarsa ta yi, ya ma fi kyau a zahiri, ta faɗa a zuciyarta. Amma a zahiri cewa ta yi, "Ni ƙanwar Mira ce, na zo ne wurinta, shi ne nake tunanin shiga gidan." Murmushi ya yi tare da cewa, "Oh, ke ce sister ɗinta Sakina, right?" Amir ya faɗa yana kallon ta tare da ƙara zuya gilas ɗin motar don ƙara kallon ta. Daɗi kamar ya somar da Sakina. Ɗaga kanta ta yi alamar eh, domin farin ciki ya ƙi barinta ta huta. "Ok, shigo mu je," ya faɗa ba musu ta buɗe motar ta shiga. Yayin da wani daddaɗan ƙamshi ya daki hancinta. "Wow," ta faɗa a zuciyarta. "Allah ka amshi addu'ata. Duk da ban kai matsayin so a wurin wannan bawan Allah ba, amma Allah ka ji tausayina," Sakina ta faɗa. Saurin kawar da wannan tunanin ta yi a zuciyarta, tunowa da ta yi Mira na cikin wani hali. Ƙattun sojojin da ke gadin gidan suka buɗe gate ɗin tare da sara masa. Daman kullum haka suke. Tsoronsu ne ya kama Sakina. Duk tsaruwar gidan tsoro ya hana Sakina jikinta ta saki jikinta ta kalli gidan. Yana parking ya ce, "Ki kira ta ki ji tana ina." Babu musu Sakina ta yi dialing ɗin lambar ɗin Mira. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Sakina, kina ina?" Mira ta faɗa da dasasshiyar murya. "Ga ni cikin gidan." "Oganki ya ce na tambaye ki kina wane part? Ki ce a kawo ki part ɗin Bature," Mira ta faɗa. Kashewar Sakina ta yi tare da cewa, "Tana part ɗin UA. Injin baya nan." A tsorace Sakina ta yi magana, wanda ya so bawa Amir dariya. Gintsewa ya yi tare da cewa, "Yana nan kuwa." Zaro ido ta yi waje. "Bari in ƙara kiranta, sai dai ta fito, ba zan iya shiga ba." Ba abin mamaki ba ne a wurin Amir don Sakina tana tsoron UA, saboda ya san ɗan uwan nasa ya yi suna sosai. "I'm joking, baya nan. Ya ma yi tafiya, mu je ko?" Ya faɗa tare da fitowa. Fitowar ita ma ta yi suka wuce part ɗin UA. Daskarewa Subi ta yi a tsaye bakin taga da ta leƙo jin an yi parking a part ɗinta. Gabanta ne ya faɗi ganin Amir da na wa Sakina murmushi. Wani kalar mahaukacin kishi ya turnuƙe ta. Fitowa ta yi da gudu ta biyo bayan su ta sha gabansu suna dab da shiga part ɗin. "Ke, me ya haɗa ki da mijina?" Subi ta faɗa tana yi wa Sakina kallon up and down. Ganin ita ma ba baya ba wurin haɗuwa sosai ita ba, sai dai ita ba ta da jiki. Ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce Subai'a. Kafin ta yi magana ne ta ji Amir ya ce, "Subai'a, ba na son shirme, janye ki ba wa mutane wuri." "Kan uban can," Subai'a ta faɗa tare da juyowa ta kalli Amir. "Karuwa? Karuwa ka zo da ita? Daman na san ba za ka iya yin haƙuri kwana biyu ba, na yi tunanin ko mata kake biya. Yanzu ka rasa wacce za ka biya sai wannan abar kamar an tsamo ta a rami. Jibar ta fa ka dube ni." Baƙin ciki ne ya kama Amir da takaici, ya rasa wace mace ce Subai'a. "Ki kauce na ce," ya faɗa tare da daka mata tsawa.
Kaucewa ta yi cike da baƙin ciki da ɓacin rai. Juyowa Sakina ta yi tare da kallonta, ta ɗaga mata gira tare da yi mata alama da hannu ta yi wanwan. Ta yi mata gwalo, sannan ta yi saurin bin bayansa ta shige ganin ta yi kanta. Cije yatsa Subi ta yi tare da cewa, "Wallahi da ba don na san wannan ƙaton basamudan mara hankali na gidan nan ba, da sai na shiga na ciyo uwar yarinyar can." Komawa part ɗinta ta yi ta ƙara kiran Hajiya Aisha, tana rusar kuka ta shaida mata komai tare da cewa, "Wallahi Momi, ba wannan lokacin ya saba dawowa ba, saboda ita ya dawo. Bari yanzu na je wurin boka, ki kwantar da hankalinki. Na shirya tafiya zan yi yanzu, kin ji?" "To Momi," Subi ta faɗa tare da ajiye wayar. Ko da suka shiga part ɗin, Mira ta sauko da gudu, Sakina ta je suka rungume juna. "Sakina, ina cikin damuwa," Mira ta faɗa. "Ki faɗa min menene?" Sakina ta faɗa da damuwa a tattare da ita. "Aure Daddy na ya ɗaura min da wani, kuma wallahi ni UA nake so," Mira ta faɗa wanda sam bata ga Amir ba, idonta ya rufe. Sakina sakin hannunta Sakina ta yi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take jikinta ya mutu. Gyaran murya Amir ya yi kafin Sakina ta ƙara yin magana. Juyawa Mira ta yi da ƙarfi, a zatonta UA ne, sai ta ga Amir. Ƙarasowa ya tare da cewa, "Mira, ki yi haƙuri, ki daina kuka, tabbas an maki aure, amma ba da kowa ba sai da wanda kike so, wato UA. Mahaifinki ya ba wa daddyn mu kwangila ta biliyan 500 don ya gwada shi, sai gashi ya yi aikin biliyan 4 kawai ya mayar masa da kuɗinsa. Shi ne dalilin da ya sa ya ba shi aurenki ga UA. Yanzun ma Daddy ne ya kira ni ya sanar da ni cewa na zo mu je da ke can Ghana domin babanki na son magana da ke and zan masa check up akan zuciya." Gaba ɗaya Sakina ta shiga confused, ta rasa ina duk maganganun nan suka dosa. That means mahaifin Mira suna da rai and mahaifinta wata tsiya ce? Ita kuwa Mira saboda murna bata ma ga halin da Sakina ta shiga ba. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," ta faɗa tare da cewa, "Allah sarki Daddy na, bari na je na shirya mu tafi," Mira ta faɗa tare da kallon Sakina da ke zaune damɓas saman kujera. "Ya aka yi, Sakina?" Mira ta faɗa tana riƙo hannun Sakina. "Mira, you hide to me. Duk tsawon shekarun da muka yi kika ce iyayenki sun rasu. Ashe suna raye. Ashe ke 'yar wani hamshaƙi ce? Me yasa kika ɓoye min?" Zama Mira ta yi a sanyaye. Daman ta san dole wannan rana za ta zo, shi yasa ta ƙudurci faɗa mata gaskiya, sai yanzu ma take mamakin yadda aka yi Amir ya san ko ita wace ce. Juyawa ce ta kalle ta, murmushi ya mata tare da cewa, "Daddy ya faɗa min komai." Kamar ya san abin da ke zuciyarta. That means Daddy ya san ko ni wace ce, shi yasa ɗazun bai yi mamakin gani na ba kuma bai tambaya ba. "Wow," Mira ta faɗa. Riƙo hannun Sakina ta yi tare da cewa, "Wallahi Sakina, ban da ikon kaina ne. Ki yi haƙuri." Dan ta kwashe komai ta faɗa mata Sakina akan abin da ta sani. Sosai Sakina ta sauko tare da rungumo ta. "Ki yi haƙuri Mira, na yi misunderstanding ɗinki. Ni zan baki haƙuri Sakina. Mamaki na maki alƙawarin da na gano dalilin mahaifina na yin haka zan faɗa miki, kin ji?" "Ba komai Mira, ki je ki shirya to." Murmushi ta yi wa Sakina tare da cewa, "Ki ci abinci a dining kafin na shirya." "Ok," Sakina ta faɗa. "Oga, ga Sakina nan," Mira ta faɗa tana kallon Amir. Dariya ya tare da cewa, "Ai ke ce oga matar yayana." Dariya ta yi cike da jin daɗi ta haye sama. "To Sakina, zan je na ga Daddy na kafin ta shirya." Murmushi Sakina ta sakar masa irin na zuciyar da ba ta iya control akan abin da take so, tare da cewa, "Shi kenan." Ficewa yana tunanin yadda za a yi da UA idan Mira ta fita ba tare da saninsa ba har zuwa wani garin. Motar ya ga ta shigo, da mamaki yake kallon motar wacce ya san ta gidan ce, kuma ya san umminsa tana nan balle ya ce ita ce ta ɗauke ta. A tunaninsa UA ne, shi yasa ya bi bayan motar parking space yana murmushi. Ficewa su Radiya suka yi tare da Sheƙowa da gudu suna faɗin "Surprise!" Suka rungume sa. Amir da bakinsa ya kasa rufuwa saboda murna, ƙanƙame ƙannensa ya yi yana faɗin, "I really miss you, my twins." Sakin su yayi ya kalli Radiya ya ce, "Na yi waya da ke jiya, baki faɗa min za ku zo ba." Dariya ta yi har dimple ɗinta na loɓawa, ta ce, "Sorry yayana, surprise ɗinka kika ce za mu yi sosai, muka ce za mu yi sosai." Amir ya ji daɗin ganin ƙannen nasa, ƙara rungume su ya cike da farin ciki. Yau an biya shi, domin akwai shaƙuwa sosai tsakaninsa da su. Yana bala'in son su, ba ma barin Radiya, Momi da kuma Hajiya Labiba da ta maƙale maƙale Momi sai ta biyo sa suna tsaye. Momi sai murmushi take. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Momi. Riƙo sa Hajiya Fatima ta yi ta rungume sa tare da cewa, "Babban mutum, ka ƙara zama dattijo." Da yake haka take kiransa, babban mutum, saboda sunan mahaifin Alhaji Adewale gare sa. "Momi, barkanku da zuwa." "Yauwa," Hajiya Fatima ta faɗa tare da cewa, "Oya to, ku zo mu tafi part ɗin Grandma." Hannun ƙannensa ya riƙe suka wuce part ɗin Grandma, wacce tun a main entrance su Radiya ke ƙwala mata kira, "Grandma, Grandma, Grandma." Grandma da take kan dining ita da Daddy ta kai spoon a baki ta jiyo muryarsu. "Adewale, saurara min, ina jin ana kira na kamar na muryoyin jikokina," ta faɗa baki buɗe da tsantsan murna. Kafin Daddy ya bata amsa ne su Mardiya suka shigo da gudu. Hango ta a dining ya saka su nufar wurin suka rungume ta. Grandma saboda murna fashewa da kuka ta yi, rungume su tsam ta yi a jikinta. Hajiya Fatima ce ta ƙaraso da murmushi a fuskanta tana yi wa Alhaji Adewale kallon soyayya. Har ƙasa ta duƙa ta gaida Grandma. Sakin su Grandma ta yi ta tashi ta riƙo Hajiya Fatima ta rungume ta tana sa mata albarka. Sosai take murnar ganin su. Daddy dai yana zaune yana kallon su cike da farin ciki. Radiya da ba da haƙurin yunwa tebur ta ja bayan sun yi wa Adewale peck ita da Mardiya. "Grandma, what do you cook? I am hungry. Mardiya, come and serve me." Hararar ta Mardiya ta yi da yake ita ce yaya, ta ce, "Am I your maid? See this girl." Dariya Grandma ta yi tare da riƙo hannun Mardiya ta ja tebur ta zaunar da ita tare da cewa, "Kada ku soma yi mun faɗace-faɗace daga zuwan ku, zane ku zan yi." "A to, faɗa masu dai," Hajiya Fatima ta faɗa ita ma tare da zama kusa da Daddy ta ce, "Barka da rana, ranka ya daɗe." Murmushi ya mata a hankali ya ce, "You are welcome, my princess." Juyawa Hajiya Fatima ta yi tare da cewa, "Labiba, zo ki zauna." Murmushi Labiba ta yi ta ƙarasa ta gaida Daddy. Amsa mata yayi da yake ya santa. Gaida Grandma ta yi, Grandma ta amsa mata a sake, sannan ta nemi wuri ta zauna. Ahmad da shigowarsa kenan ya zo kusa da Daddy ya raɗa masa, "Daddy, akwai fa matsala idan Mira ta fita gidan nan ba da sanin Bro ba, gwara a sanar da shi." Jinjina kai Daddy ya yi tare da cewa, "Kada ku yi saurin tafiya. Ka faɗa wa yarinyar komai?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Wallahi Daddy, tana son sa. Ka kira mahaifinta ka sanar da shi." Hamdala Daddy ya yi tare da miƙewa ya ce, "Ina zuwa." Ya ce wa Amir, "Mu je waje." Juyawa Amir ya yi ya ce, "My twins, ku bari na zo. Kun ga yaro mai son ƴan uwansa ba irin wancan ba." Murmushi Hajiya Fatima ta yi tare da cewa, "Ai sun ma fi sakewa da Amir." "Yo ai dole, shi wancan ko fuskarsa ba abin kallo bace da tsoro. Kin ga fa ranar daga ɗaya ma'aikata gidan nan sun ba wata yarinya mai kirki da ke koya min Hausa kashi ya rikice, wallahi ko ni sai da na kusa yin fitsari a wando." Dariya su Mardiya suka kece da ita kafin Radiya ta ce, "Akan an daki watan zai rikice? Cap, lallai ko wace ce she get lucky." Nan fa Grandma ta buɗe baki ta fara rattabo masa zance, komai sai da ta faɗa masa. "Ai kuwa zan so na ganta, tana ina?" Radiya ta faɗa cike da zumuɗi. "Wallahi ni ma ina son ganin ta," Mardiya ta faɗa. "Wallahi she get lucky.
Allah ya sa ya aure ta, Mariya ta faɗa. Sosai Hajiya Fatima ta ji daɗin zancen nan. Dama ita burinta ɗanta ya ga wata ya ji yana so. Shegiya ce ita za ta so ko shegiya ce ita za ta so ya aure ta. Ɓangaren Labiba kuwa ji ta yi kamar ta fyaɗe Giramma ta danne ta ta mata ɗan banzan duka saboda haushin maganar. Su kuma su Radiya ji take kamar ta kashe su domin ƙiri-ƙiri suke nuna mata ba sa son ɗan uwansu ya aure ta. Kiran Sunshine Daddy ya yi ya sanar masa abin da Amir ya faɗa masa. Sosai ya ji daɗi kuma hankalinsa ya kwanta. Suka tsaida magana.